Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. A yau insha Allah za mu fara da jaridar L'Œil du Sahel. A shafin ta ta rubuto yankin Darak da ke tsibirin tafkin Chadi a arewa mai nisa na ƙasar Kamaru ya kasance yankin da 'yan ƙungiyar Boko Haram ke kai hare-hare akai-akai da sace-sacen shanu da kuma garkuwa da mutane da kuma kasancewar sojoji da kwamitocin sa ido. A halin yanzu dai kusan mutane 2,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren Boko Haram. Jaridar Actu Cameroon a shafin da ta ce titin Yawunde Duwala, Emmanuel Nganou Djoumessi, ministan ayyuka na jama'a, ya kasance a ma'aikatar tattalin arziki, tsare-tsare da ci gaban yanki Minipat lokacin da aka fara aikin babbar hanyar Yawunde Duwala. Shine ya sanya hannu kan yarjejeniyar lamuni da bankin Exim Bank, wanda ya ɗauki nauyin kashi 80 cikin 100 na biliyan 284 na franc CFA na tsawon kilomita 60. Jaridar Aminiya a shafin ta ita ta rubuto matsalar tsaro na gurgunta tattalin arzikin Najeriya, cewar Tinubu. Tinubu ya ce ƙarfafa tsaro muhimmin ginshiki ne wajen cimma manufofinsa na sabunta fata na Renewed Hope Agenda. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce matsalar tsaro da ke addabar kusan dukkan sassan Najeriya na ci gaba da hana bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Jaridar Hausa Bakwai a shafinta ta ce Libya, ana ci gaba da bincike kan Saif al-Islam Gaddafi. Rahotanni sun ce an samu raunukan harsashi 19 a jikinsa. An sanar cewa makamin da aka yi amfani da shi bindigar Kalashnikov ce. Jaridar TRT Hausa shafin da ita ta ce Turkiya tana karɓar bakoncin taron tattaunawa kan alakarta da ƙasashen Afirka. Turkiya ta zama abokiyar haɗin gwiwa mai ɗorewa a yankin kusurwar Afirka, musamman ta hanyar tallafin da take baiwa Somaliya wajen magance ta'addanci. Jaridar DW Hausa ita shafinta ta rubuto Iran na ci gaba da kame masu zanga-zanga. Hukumomin Iran na ci gaba da kama masu zanga-zangar adawa da shugabannin ƙasar wadda ta bazu a sassan ƙasar. Jaridar Bamako a shafinta ita ta ce an kai hare-hare ta sama akan kungiyoyi uku masu ɗauke da makamai a yankin Segu. Sojojin ƙasar Mali sun kai wasu hare-hare ta sama a ranar 7 ga watan Fabrairu a yankin Segu da ke tsakiyar ƙasar, kamar yadda majiyoyin tsaro suka sanar a ranar Lahadi. A cikin wata sanarwa da aka fitar, babban hafsan sojin ƙasar ya nunar da cewa wasu mutane kusan 15 ne aka kai wa hari tare da samun nasara a wani yanki mai dazuka da ke yammacin Segu. Jaridar EC Lome ita shafin da ta ce Faure Gnassingbé ya kai ziyarar aiki birnin Luanda bisa gayyata da Joao Lourenço, shugaban ƙasar Angola kuma shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka. Faure Essozimna Gnassingbé, shugaban Togo kuma mai shiga tsakani na ƙungiyar tarayyar Afirka kan rikicin manyan tafkuna, ya ziyarci birnin Luanda a ranar Litinin. Shugabannin biyu sun yi shawarwari kan batutuwan da suka shafi ƙasashen su, ciki har da zaman lafiya, tsaro da kuma haɗin kai. Jaridar Bamako a shafin da ta ce kotun ɗaukaka ƙara ta Bamako ta amince da hukuncin Musa Mara. Kotun ɗaukaka ƙara ta Burkina Faso ta tabbatar da hukuncin da aka yanke wa tsohon Prime Minister Musa Mara a ranar Litinin 9 ga watan Fabrairu 2026. A yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 2 saboda laifukan da suka hada da ɓata sahihancin gwamnati da kuma daƙile halartacciyar hukuma. Zan gargare ne jaridar Abidjan Point a shafin da ta ce yaƙi da safarar iskar gas butan ba bisa ƙa'ida ba, an kama fiye da kwalabe 3,000 a Aboisso da Samo. Hukumomi a ƙasar Ivory Coast sun gudanar da wani gagarumin farmaki a daren ranar Alhamis 6 ga watan Fabrairu zuwa Juma'a 7 ga watan Fabrairu 2026 a lokaci guda a garuruwan Aboisso da Samo a wani ɓangare na yaƙi da safarar iskar butan ba bisa ƙa'ida ba. To madalla masu kallo, muna yi muku fatan alheri, muna fata kowa da kowa na cikin kwanciyar hankali da koshin lafiya. Muna tare da Anti Babba Maimunatu Sadu, tare da ita insha Allah za mu tafiyar da wannan shiri na Mu Zagaye Duniya. Barka da warhaka, babbar anti.
Barka Abdulaziz Garba, fatan kai ma kana lafiya.
Daga mikro. Alhamdulillah, babbar anci. Insha Allah za mu fara jaridar L'Oeil du Sahel a shafin da ta ce yankin Darak da ke tsibirin tafkin Chadi a arewa mai nisa na ƙasar Kamaru ya kasance yankin da 'yan ƙungiyar Boko Haram ke kai wa hare-hare akai-akai da sace-sacen shanu da kuma garkuwa da mutane, duk kuwa da kasancewar sojoji da kwamitocin sa ido. A halin yanzu dai kusan mutane 2,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren Boko Haram. Yankin arewa mai nisa na ƙasar Kamaru, kamar yadda muka sani babbar anci, har ila yau wannan yanki na fuskantar ƙalubale. Sanin kan kowa ne, musamman a makon da ya gabata akwai wani rikici wanda ya kunno kai, in baki manta ba, bidiyoyi ne wanda sun karaɗe ko ina, musamman a shafukan sada zumunta, wanda yake nuni musamman 'yan uwanmu musulmai, in muka duba musamman Hausawa, waɗanda suke nuni da cewa ana takura musu, ana musguna musu, musamman bataliyar kai ɗauki na gaggawa a nan ƙasar, wato BIR, waɗanda suke ma ainihin alakanta su da 'yan ƙungiyar Boko Haram, wanda gaskiya suke nuna damuwarsu akan hakan. To a halin yanzu dai tun bayan kunnowar wannan rikici, labaru na nuni da cewa mutane akalla 2,000 sun rasa rayukansu. Babban ci me za mu fi fahimta akan wato ainihin rikici da yake ci gaba da kunno kai ko taɓarɓarewar tsaro da yake ci gaba da ainihin amsa sunansa, musamman arewa mai nisa na nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru?
To ka san ainihi taɓarɓarewar tsaro abu ne wanda a gaskiya ba kawai ƙasar Kamaru ba, ƙasashe da dama suna fuskantar taɓarɓarewar tsaro. Kuma kar mu manta cewa ainihi wannan ƙungiyar Boko Haram wato daga ƙasar Najeriya ta fara, wanda ta iso nan Kamaru a shekara 2014, wanda kuma gaskiya sun yi ta'asa da kuma dai kasancewa arewa mai nisa tana da wurare da dama waɗanda wato ainihi ba a kyautata tsaro a wannan wajen, musamman kamar su karkara hakan nan waɗanda suke da ɗan nisa da birane a wannan wajen. Yana da wahala ka ga cewa an kyautata tsaro a wannan wato wuraren ɗin, wanda ba kasafai ne wato ake samun dakarun tsaro a wannan wajen ba, duk da cewa ba za a rasa ba, amma sun yi ƙaranci, wadda za ka ga cewa ainihi 'yan ta'adda ma sun fi su yawa, kuma sun fi wato samun makamai masu muhimmanci, ta yadda ainihi wato dakarun tsaron ba za su iya wato su taɓuka komai a ta wannan ɓangaren ɗin ba.
Haka ne. Da inda ya sa mafi akasari suke nasara a kansu.
Inda mafi wato yawancin lokaci ake samun cewa suna nasara a kansu, duk da cewa an samu wato a wasu lokutan wanda aka samu wato dakarun tsaro wanda suka taɓuka rawar gani ta wannan ɓangaren, wanda har ya kai ga wato an ci nasara akan wasu wato 'yan ta'addan Boko Haram ɗin. Amma duk da hakan wato har wa yau dai suna ci gaba da wato ta'asarsu kuma da cin karensu ba babbaka, saboda har wa yau ya kamata a ce da an kyautata tsaro dai.
Ya makomar 'yan uwanmu Hausawa, kamar yadda na faɗa ɗazu babaranci, waɗanda sun daɗe suna kira, kuma mafi akasari in aka duba waɗanda ma suka rasa muhallin su akalla 2,000 ɗin, zai ga mafi yawancin su musulmai ne, ko in ce 'yan uwanmu ɗin ne Hausawa. Me ya fi cancanta yi? Domin mun san cewa akwai gwamna na wannan sashi na wannan yanki, Midjiyawa Bakari, wanda ba za a ce dai ya gaza ba, ana gani dai ƙoƙarinsa. Wani irin mataki kaga ya fi kamata ya ɗauka irin wannan tafiyar da ake yi, musamman waɗanda suka rasa muhallinsu? Mun ga takun kamun ludayinsa ko ƙoƙari musamman sansanin Minawao lokacin da aka ayyana cewa wasu za su koma ƙasar tarayyar Najeriya.
Wato taɓuka rawar gani da ake ganin cewa ya yi, wato sai mu ce kaɗan daga cikin dai abin da ake buƙata ne, domin har wa yau ba a riga an cimma manufa ba. Saboda kawar da Boko Haram abu ne wanda yake da wahala sosai, kuma yana buƙatar tunani mai zurfi da kuma ainihin tsayin daka.
Haka ne.
Wato kar a nuna gazawa da gajiya, daga nuna gajiyawa ta wannan ɓangaren, saboda kasancewa ainihin dakarun tsaro aikinsu ne, kuma dole ne su kare al'umma, domin wannan aikinsu ne ta wannan ɓangaren, kuma suka yi rantsuwa da cewa za su kare al'umma. Mu mun ga cewa ya kamata a kasancewarsa na gwamna ta wannan ɓangaren ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ci gaba da ƙarfafa tsaro ta wannan hanyar ɗin da kuma samun dabaru masu inganci, kamar yadda aka yi maganar cewa a kwanakin baya an samu waɗanda ake gani kamar wato za a yi ƙoƙari a haɗin kai da su, wanda Ba mamaki ta wannan haɗin kai suna iya su ba da labarin abubuwan da ke wucewa da tsare-tsaren da wa'yancan suke ciki. Don mafi yawanci zaka ji ana cewa an 'yanta wasu daga cikin 'yan ta'adda sun dawo cikin al'umma. To 'yanta su Yauwa, masu leƙen asiri, ya kamata ce a mayar da su masu leƙen asiri.
masu leƙen asiri.
A maimako su dawo cikin al'umma, wato su ci gaba da gudanar da ayyukansu da sauransu, ba hakan za a yi ba. Wato su kasance kuma suna daga cikin wa'annan, amma suna ganin abubuwan da suke yi da wato tafiyarsu da tsarinsu ta yadda za su iya suna sanar da 'yan sanda domin a yi ƙoƙari a cimma manufa. Saboda mutane ne waɗanda su suna cire kayansu na ta'addanci, suna shigowa cikin gari su ga yanayin tsari, su ji maganganun da mutane suke yi da abubuwa. Domin ba kasafai ne ɗan ta'adda zai zo ya ce maka ni ɗan ta'adda ne ba, amma kuma ina tare da ku. Zan ɗauki ɗan misali kaɗan, kamar yadda ake ba da labarin shi wanda ya kashe daga cikin waɗanda ya kashe wato ainihi 'ya'ya da uwa na wannan mutumi Malam Abubakar Haruna a ƙasar Nigeria, wanda aka ce daga cikinsu akwai wanda da ya aikata ya dawo cikin al'umma ya zauna tare da su, wanda an yi hira da shi da sauransu, amma ba san ya aikata wannan abun ba. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan da ba a san cewa wane ne mugu, wane ne ba mugu ba. To su kuma suna shigowa haka suna yin abubuwan da suka ga dama, su ga wato dabarun 'yan sanda inda suke zama, ta ina suke, suna lura, ba za su fito kawai kai tsaye su aikata ta'addancinsu ba, ba tare da sun sanya matakai, sun yi wato ƙididdiga da bincike, a ina ne dakarun tsaro suke zama, a ina ne ba sa zama, a ina ne za mu iya mu bi musu, ta ina ne za mu iya mu ci musu da sauransu. To ka gani ire-iren waɗannan ayyukan ya kamata a ce su kansu dakarun tsaro suna da abubuwa da dama wanda zai iya nuna musu wayannan hanyoyin ta yadda kuma za su gabatar da ayyukansu.
To amma idan muka duba, bari an ce musamman ɓangaren tsaro, mun san idan kika duba irin wannan tafiya da ake, ƙasar Chadi gaskiya ta yi sanyi wajen kawo ɗauki, kuma mun san akwai yarjejeniyar tsaro tsakanin Jamhuriyar Kamaru da ƙasar Chadi. Kuma sanin kanki ne ƙasar Chadi ta daɗe da ɓallewa daga wannan ƙungiyar tasu da suka kafa tun 2015, ƙungiyar ta FMM, wadda ta haɗa Kamaru, Chadi da ita ƙasar Jamhuriyar Nijar da su Benin da sauransu. Amma Chadi ta ɓalle daga wannan ƙungiyar, wanda gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo koma bayan ɓangaren tsaro a arewa mai nisa na ƙasar Kamaru. Yayi ganin wato ainihin alaƙa ɓangaren tsaro a irin wannan tafiyar da ake tsakanin Jamhuriyar Kamaru da ƙasar Chadi?
Wannan ƙungiyar na wato Force Multinationale Mixte, wanda a gaskiya ainihi lokacin da aka kafa ta, an kafa domin su kyautata tsaro Tsakaninsu, musamman yaƙi da Boko Haram.
musamman yaƙi da Boko Haram.
Sai a wancan lokacin shi aka samu akwai wani lokacin da ainihi Boko Haram wato suka buge da ta'addancinsu, musamman sai suka kai farmaki ta sashen wato tafkin Chadi, wanda kuma lokacin maza ne akan wato mulki a wannan lokacin, na ce marigayi ainihi mahaifin shi wanda yake a yanzu.
Idriss Déby. Mahamat Idriss Déby.
Ba shi.
Marigayi mahaifin shi Idriss Déby ko?
Mahaifin wato shi ainihi Idriss Déby na yanzu. Sunansa ya ɗan kwanta.
Idriss Déby Itno.
Yauwa.
Ɗan shi ne Mahamat ko?
Wanda shi ya taka rawar gani har shi kan shi ya fito fage ya yi wannan yaƙi, inda ya sanar da cewa ya kori 'yan ta'adda wato a tafkin Chadi da sauransu. Kuma bukatan da dama ike yi a haɗa kai ne wajen yaƙar 'yan Boko Haram da sauransu.
Haka ne.
Amma a wani lokacin su Kamaru da sauran waɗanda suka haɗa kai she suka yi sakaci da ba su ba shi musamman lokacin da ya rasa wannan sojojin nasu, Yauwa, wanda kuma a gaskiya ya nuna fushinsa ta wannan, inda kuma ya janye wato daga wannan ainihi tafiyar ɗin, ya ga cewa bayan da za a ce gashi muna da haɗin kai, amma kuma lokacin da ni suka zo mini Babu wanda ya zo i bani gudunmawa, kowa i janye.
Musamman lokacin da ya rasa sojojin shekarar da ta gabata. ba kawo mun ɗauki. Ba daidai ba ne.
Aka bar ni ni kaɗai. To ka gani bayan da zan yi a wannan lokacin, tun da ike ni ni kaɗai na yaƙi abina, to ya kamata a ce kowa ya yaƙi shi ma ta ɓangarensa. Ina ga ta nan ne aka samu wato ainihi naƙasu, wanda kuma ba a ci gaba da tafiyar da wannan ƙungiyar ta yadda ainihi aka tsara ta ba.
Amma babban ƙalubale ne ko ga arewa mai nisa na ƙasar Kamaru, rashin gudunmawar Chadi, domin suna ba da gudunmawa
Babban ƙalubale ne saboda sosai. Suna ba da gudunmawa, kuma an kasa an ce wai Mutum wato idan aka haɗe za a fi samun wato ƙarfi wajen yaƙan 'yan ta'addan ɗin, saboda a wannan lokacin kowa zai kawo rundunansa da sauransu ta yadda za su yi ƙoƙari da kuma haɗin ƙarfi da ƙarfe da kuma makamai ta yadda za su ci wato manufarsu ta yaƙan wato ainihin Boko Haram. Amma inda aka bar shi shi kaɗai da dakarunsa, ka gani bai cancanta ba, kuma babu wanda zai so haka, sai yana gani kamar wato an munafurce shi ko kuma an wato bar shi shi kaɗai ya abin nan Ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne. Za mu ci gaba da jaridar Actu Cameroon a shafin da ta ce titin Yawunde Duwala, Emmanuel Nganou Djoumessi, ministan ayyuka na jama'a, ya kasance a ma'aikatar tattalin arziki, tsare-tsare da ci gaban yanki MINEPAT lokacin da aka fara aikin babbar hanyar Yawunde Duwala. Shine ya sanya hannu kan yarjejeniyar lamuni da bankin Exim Bank, wanda ya ɗauki nauyin kashi 80 cikin 100 na biliyan 284 na franc CFA na tsawon kilomita 60. Baba an ci don muka duba shugaba Mr. Biya, in ba mu manta ba, musamman lokacin da ya yi rantsuwa kama aiki, lokacin da ya ɗauki mulki a 2018, akwai ainihin furucin da ya yi, akwai kalmar da ya faɗa akan wato ainihin za a janye ma alaka da ainihin ƙasar Tarayyar Turai, musamman ɓangaren ba su kwangiloli na gyaran tituna a nan ƙasar, za mu da hankali ne akan ƙasar China. To wannan Emmanuel Nganou Djoumessi a matsayin wato wanda yake da nauyin gyaran tituna ko wato gina tituna a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru yana ci gaba, domin mun san je fast fast ne, akwai wato matakai daban-daban wanda ana wato ainihin kaddamarwa na gyaran tituna a nan ƙasar. To ya ziyarci wannan waje, to amma har yanzu labaru na nuni da cewa akwai wasu makudan kuɗaɗe da ana buƙata na wato ainihin gyaran tituna a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda babu waɗannan kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe, wanda gaskiya shi ma yana ɗaya daga cikin ababen da suke sanya ayoyin tambaya a nan ƙasar. Sanin kanki ne, a jiya ne ko shekaran jiya akwai hatsarin da ya afku tsakanin Duwala Kribi, mutane bakwai ne suka rasa rayukansu, kuma ana ayyana cewa rashin ingantattun tituna ne suka haifar ga wato ainihin suke haifar da hatsarurruka a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Me za mu fi fahimta a irin wannan al'amarin da ake ciki a yanzu? Rashin kuɗaɗe ne ake fuskanta a asusu ne, ko ainihin sama da faɗi ne da jami'o'i suke a koda yaushe na gwamnati wanda yake kaiwa ba a samun ingantattun tituna a nan ƙasar Kamaru?
Kasan jiya mun ɗan tattauna akan batun maganar zancen wato kasafin kuɗi da rashin kuɗi a asusun ƙungiyar ta CEMAC, hukumar wato da na ƙasashen Afirka ta Tsakiya, haɗin kan ƙasashen Afirka ta Tsakiya, wanda suka bayyana cewa ba za su gabatar da ayyuka da suke buƙata ba saboda rashin kuɗi a asusu.
Haka ne.
Yau idan kana batun maganar zancen ko babu kuɗi a asusu ko kaza ko kaza, abu ne wanda daga ni har kai a kasancewa 'yan jarida muna jin labari dangane da yadda ainihin shugaban ƙasar yake fitowa yake wato ba da umarni ga ministan kuɗi da ya ɗauki bashi.
Haka ne.
Bashi ne ko basussuka?
Basussuka kam.
Yawwa.
Basussuka.
Na kuɗaɗe da dama saboda buƙatar wato ainihi tafiyar da ayyuka a nan ƙasar Kamaru, wanda in ce an kwashe shekaru ana yi da ba a ci gaba da su ba, ko kuma wasu sun tsaya, wasu kuma kamar yadda ka faɗa ana ƙoƙarin wato ɗaukan basussuka wajen wato ainihi gama wa'annan ayyukan. Na farko sai in ce babu mugun sarki sai dai Mugun bafaje.
mugun bafaje. Haka ne.
Shi shugaba Paul Biya ina dai iya bakin ƙoƙarinsa kamar yadda yana ba kowa ya wato ya gabatar da ayyukansa kamar yadda ya dace, wanda kuma zaka ga kowane ofishin minista an buƙaci wato an zaɓi kasafin kuɗi wanda zai yi amfani da shi na kowace shekara. Kamar a cikin kwanaki na 2026 akwai wato ofisoshi da dama waɗanda wato suka bayyana ainihin kasafin kuɗi na 2026 wanda za su gabatar da ayyuka. Wanda ayyukan tituna a nan ƙasar Kamaru shi yake wato ciwa mutane tuwo a ƙwarya.
Tabbas.
Saboda akwai ayyukan da dama wato aka kwashe shekaru ana tsamman cewa za a iya a gabatar da waɗannan ayyukan wanda har wato titunan za su fara aiki. To amma har wa yau mun ga cewa titunan ba sa aiki, musamman idan muka ɗauki na shiga Wato daga nan birnin Duwala na titin zuwa Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. Kowa ya san cewa idan yana balaguro ta wannan sashi, kamar yana tafiya ne da shiga wata ƙasa daban.
Haka ne, gaskiya.
Saboda irin wahalan da kake sha da kuma daɗewa a hanya, wanda ba mamaki za mu yamu cewa a cikin sa'o'i 3 mutum zai iya ya shiga wato ainihi tsakanin birnin Duwala da ainihin birnin Yawunde.
daɗewa a hanya A da.
A cikin sa'o'i 3 a da ka riga ka isa, kuma ka isa ba tare da ƙura a fuskanka ba, za ka yi adonka sannan ka wuce.
Yanzu ana kaiwa 6, 7.
To amma Yanzu kusan 6, 7 ma wasu suna ganin cewa wato yana kawo nukusan wajen ci gaban tattalin arziki.
Sosai sosai.
Saboda mutum wanda shi ya san cewa zai je ya gabatar da kasuwancin shi a birnin Yawunde, ya tashi misali a nan Duwala, yana tsaman cewa zai isa daga cikin sa'o'i 3 ya gabatar, zai je samu wannan mutumin ya tafi. To sanin haka ka gani zai ce, "To bari in ɗauki kaman sa'o'i kusan 6 wadda kafin na isa dai na san cewa zan samu wannan mutumin." To a wannan lokacin ayyukan da ya bari da zai iya ya gudanar a cikin wa'annan sa'o'i 3 da aka ƙara a sa'o'i 3 na tafiya, ka gani an samu wato rashin ci gaba. Wanda shi wannan ya fito yana magana akan batun samun kuma kuɗi, wato ƙarin kuɗi akan ayyukan tituna. To a gaskiya ba da kwangilan da ake yi, mutane ba sa aiki su bayar da ainihi wato kwangilan da aka ba su, ba sa fitowa su ba da ayyuka kamar da ya dace. Saboda misali yau idan aka ce, "To Abdulaziz, yau nan akwai aikin da muke so mu baka, kwangila ne za mu baka, misali kamar na ko gyaran titi ko kaza," za ka yi duk kasafinka.
Ya fitar da budget.
Za ka fitar da budget wanda zai nuna maka cewa, zai nuna wa'annan ga abin da za a yi, zan biya ma'aikata kaza wa'anda zan ɗauka, a'a wannan titin zai ɗauki mana shekaru kaza, a shekaru kaza kuma ga irin abin da za a yi, ga irin abin da za a yi. To ka gani wannan budget da ka fitar, ka fitar ne dalla-dalla, kuma ka ba da wannan budget. Ta wannan hanyar ɗin ne za a fitar maka da kuɗaɗen da za ka yi aiki da su. To sai kuma bayan an baka wa'annan kuɗaɗen ka fara aiki, sai kuma ka ce kuɗi ya ƙare maka, kana buƙatar ƙarin kuɗi saboda ka ci gaba da aiki. Shin wannan magana akwai gaskiya a cikinta?
Kuma a saurare ka har a nemi a ce za a baka kuma waɗannan kuɗaɗe ba tare da yin bincike ba.
Kuma a saurare ka har kuma Ba tare da an yi bincike ba da sauransu.
Ba daidai ba ne.
Bari na ɗauki maka misali ga makwabtanmu, ƙasar Gabon. Ina ga mun sha tattaunawa akan wannan. Lokacin da ya bayar da a yi gyaran ruwa ya shiga gidan kowa a ƙasar Gabon, Brice Oligui Nguema, lokacin da adadin ya kusan zuwa ƙarshe, ya ziyarci wannan wajen aikin ɗin. Sai ainihi domin wa China ya ba wa, ƙasar China ya ba wannan aikin.
Kwangila.
Sai suka fara ce akwai kayayyakin da ba su isa ba, za su yi ƙoƙarin aikawa ƙasarsu saboda a kawo wa'annan kayayyakin. Mai ya ce musu? Ya ce lokacin da kuka fitar da kasafin kuɗi kuka nuna mini, kuka ce mini gashi gashi, mun zuba muku wa'annan kuɗaɗen, bai faɗa a baya ba, a gaban sunan ya faɗa, gidan TV na nan, waye, kowa da kowa ina nan a wannan wajen.
Kowa ya ji.
Ya ce kun ce mana za ku yi aiki lokaci kaza, adadi kaza za ku ba mu wa'annan aikin. Zan zo wannan lokacin kuma ina so na ga aiki na a wannan lokacin ɗin. Ba na so na ji wani magana ko aina kayan ku yake ko aina kuka ajiye.
Duk ya fitar musu da hujjoji da za su gamsu.
Duk yadda za ku yi ku ɗauko wannan kayayyakin ku zo ku yi mini aiki, adadin da kuka bani, wannan adadin na baku kuɗaɗe, kuma wannan adadin nake so ku fitar mini da aiki na. Kuma hakan aka yi. Suka san yadda za su yi har suka fito mishi da aiki. To me isa a nan ƙasar Kamaru ba zai yiwu hakan ba? Kuma wai a ce wai shi kan shi kuma ya sake fitowa ya ce ana buƙatar kuɗi, bayan a lokacin da aka ba da bajet da komai da komai an tsara yadda za a yi tafiya.
Ko rashin ɗaukar mataki ne na gwamnati, domin shi ma fitowa zuwa gani da idanu ma shi ma akwai amfani.
Ko rashin ɗaukar mataki ne na gwamnati. Ko kuma wanda aka bayar, ka san yau Yayin da aka zo za a baka kwangila, mu ɗauka kamar nan babban mai gida ne yake kan gidansa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan yanzu idan aka buƙaci cewa akwai gyare-gyaren da za a yi a Hausa Bakwai, sai yanzu babban mai gida sai ya kira ni ya ce to gashi nan akwai ayyukan da za a yi, sai ya ɗauki kuɗi ya bani. Ni kuma yanzu a maimako na tsaya na tafiyar da wannan aikin, sai na kira ka, Abdulaziz, to gashi ana buƙatar gyare-gyare a nan, kai kuma ka fitar mini kai ma da bajarka. Yanzu a maimako na baka kuɗin yin da za ka yi ka yi aikinka sosai, ni sai na zabtare kuɗin da babban mai gida ya bani, sai na ɗauki ƙalilan sai na baka, sai na ce ka fara aiki da shi. To ka gani kai ka shiga tarko na.
Haka ne.
A wannan lokacin, domin ni zan ce Abdulaziz na bawa
aiki, a halin kin san cewa kuɗaɗen ba za su isa ba.
Ba za su isa ba. Kuma na san cewa ainihi babban mai gida ya ba da kuɗin da za a yi wannan aiki sosai da sosai.
Haka ne.
A biya kowa da kowa.
Ƙalubalen da muke fuskanta ne, abin da yake kaiwa Gaskiya ba kaiwa aiki yake gudana kamar yadda ya kamata.
ƙalubalen da ake fuskanta yanzu a ƙasar Kamaru kenan.
Babbaranci, za mu ci gaba da jaridar Aminiya, shafin da ta ce matsalar tsaro na gurgunta tattalin arzikin Najeriya, cewar Tinubu. Tinubu ya ce ƙarfafa tsaro muhimmin ginshiki ne wajen cimma manufofinsa na sabunta fata na Renewed Hope Agenda. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce matsalar tsaro da ke addabar kusan dukkan sassan Najeriya na ci gaba da hana bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Wannan ya yi furucin ne a yayin da suka yi taro musamman babban birnin Abuja, inda yake wato taron majalisar tattalin arziki, wato NEC, wanda yake bayyana cewa a yanzu haka ainihin ga dalilin da ya sa ba samun bunƙasar tattalin arziki a wannan ƙasa ta Najeriya. Kuma ya yaba wasu gwamnoni, babaranci, waɗanda ba abin mamaki ba ne idan ya yaba musu, musamman gwamnan Kaduna da na Katsina da kuma Borno, su Babagana Umara Zulum, akan ƙoƙarin da suke a waɗannan jihohin nasu. Yayi ganin wannan furucin nashi a irin wannan tafiya, kin san ƙasar tarayyar Najeriya, kuma kin san rahotannin da suke kunno kai a ko da yaushe akai akai, musamman ɓangaren tsaro, wanda Bola Ahmed Tinubu ya fito ya furta da wato babbar murya cewa lallai yana tasiri wajen ainihin haɓaka tattalin arziki a ƙasar tarayyar Najeriya, wato ainihin rashin tsaro. Ya kike ganin wannan furucin nashi, babaranci?
To yanzu shi ka san ainihin ƙasar Najeriya ba kamar nan Kamaru suke tafiyar da ƙasarsu ba.
Haka ne.
Kuma muna gani kamar ta sashen Najeriya kamar ƙwarya-ƙwaryar 'yanci ne, wanda za ga gwamnoni su suke tafiyar da ainihi, misali kamar gwamnan jihar Kano, za ga shi yake tafiyar da wato duk wayansu abubuwa da suke Kano, tare da kuma taimakon wato taimakon muƙarrabansa da sauransu. Wanda duk da cewa gwamnati ta sama ita ma za ta ba da tata gudunmawar wajen wato ainihi tafiyar da tsaro. Dole ne a ce za a samu rashin bunƙasar tattalin arziki a ƙasa idan dai babu tsaro.
Haka ne.
Saboda rashin tsaro na iya ya kawo cikas a ainihi wato duk wasu lamura na bunƙasa tattalin arziki. Yanzu misali, yanayin tsarin rayuwa da muke da shi, ko kuma na ce misali a ƙasar Najeriya, wanda yau makiyaya da manoma suna fuskantar wato matsaloli, wanda ka san yau idan aka ce ana kiwo kuma kiwon na fuskantar barazana, ka san komin ya zai taɓa tattalin arziki.
Haka ne. Barazanar 'yan ta'adda.
Barazanar 'yan ta'adda, wanda za ka ga cewa wasu lokutan an kwantar da abin nan manoma ko makiyaya, Ka gani an kashe su.
manoma rago.
Yana kawo ainihi wato rikici da kuma kawo bunƙasar tattalin arziki sosai. Domin duk wanda aka ce yana noma dole ne a kawo mishi kariya. Duk wanda yana kiwo dole ne a kawo mishi kariya, kuma yana buƙatar ingantaccen rayuwa wajen tafiyar da yadda zai tsara kiwonsa ko kuma zai tsara yin wato ainihi da nomansa. Zan ɗauki misali. Yanzu kamar faɗan da ke tsakanin makiyaya da manoma bai kawo nukusan a tattalin arzikin Najeriya ba? Ya kawo sosai. Saboda masu noma sun yi nomansu, Shanu sun zo sun shiga sun cinye wannan nomar, wanda kuma shi manomi a nan ya dogara. Yanzu daga wannan wajen an samu manoma waɗanda su kuma suke farwa makiyaya, saboda ainihi waɗannan sun zo sun shiga musu gonaki, sun lalata musu gonaki da sauransu. Kaga wannan ina kawo koma baya a tattalin arzikin ƙasar Najeriya mafi yawanci.
Mafi yawanci ma 'yan bindiga masu kan hana su yin noma da sauransu.
Sa'an nan kuma tsakanin manoma da makiyaya, bayan ana ƙoƙarin sasantawa ta yadda za a yi a samu mafita, 'yan ta'adda su kuma ga sunan su shiga gari ne, ƙauyuka inda ake nomar, su je su far musu, su kashe manoma, su kwashe albarkatun gona su tafi da shi, saboda su ma suna ci da kansu, suna sha da kansu. Haka kuma za su kashe makiyaya, su kwashe abin da yake ga wa hannun makiyaya da sauransu. Dole ne a ce a kyautata tsaro, saboda ta duk ɓangarori idan aka duba, ai rashin kwanciyar lafiya a ƙasa dole ne zai kawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasa ta hanyoyi da dama, ta yadda ba za a iya idan ba a magance wa'annan ba, to za a ci gaba da samun koma baya a maimako a samu wato ci gaba.
Kwanaki jami'an tsaro na Amurka sun shiga wannan ƙasa, idan babu su babaranci wani irin wace irin hanya ya fi Bola Ahmed Tinubu ya fi kamata a ce ya karkata, domin ya yi kira ga jami'an tsaro, ya ce zai ƙoƙari na gani wato ainihin ya ƙara musu ƙaimi da kuma wato ba su gudunmawar da ya fi dacewa na haɓaka ainihin ayyukansu na yau da kullum domin kawo tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya.
To a gaskiya Abdulaziz, an ci baya
Ko?
sosai. Abin da yasa nake ce an ci baya, domin yadda ainihi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu a lokacin da aka haɓarar da Muhammadu Bazoum a ƙasar Niger, ya nuna cewa dakarunsu suna da ƙarfi, kuma za su iya su shiga su farma ƙasar Niger, su yi abin da za su yi, su ƙwato Muhammadu Bazoum, su mai da shi kan ragamar mulki, sa'an nan kuma su kama ainihi Abdulrahman Tiani.
Hali kuma ƙasar sanawa buƙatar wannan.
Ya nuna wannan ƙarfin, kuma ya nuna ƙarfinsa a lokacin da ya ce kuma suna da dakarun tsaro na ECOWAS wacce za ta iya kuma ta shiga wannan ƙasar ta yi iya abin da za ta yi na mai da Muhammadu Bazoum kan ragamar mulki.
Ya ta barazanar.
To me yasa ba zai wannan barazanar a ƙasarsa ba ga 'yan ta'adda?
Shi ne fa.
Tun da ihe kana dakaru masu ƙarfi da kuma dakarun ECOWAS wanda za su su taimaka wa ƙasarka, mai yasa ba za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da dakarun ƙasar Najeriya, dakarun ECOWAS ɗin wajen ainihin yaƙar 'yan ta'adda a ƙasar ɗin ba, har yake buƙatar cewa ainihi dakarun ƙasar Amurka su shiga wannan ƙasar? Ai idan ka ga dakarun Turawan Yamma sun shiga ƙasar nahiyar Afirka, akwai yarjejeniyar da ake da su. Ku bani gishiri na baku manda, ta yadda duk abin da kuke so za mu kawo muku tsaro, kuma za ku ba mu daga cikin albarkatun ƙasa.
Haka ne.
Kuma dole ne ya ba, saboda yarjejeniya yi kuma an yi akan takarda ne. To su suna kwasa, wai suna ba ku tsaro. Mun ga yadda ainihin ƙasar Faransa ta shiga nahiyar Afirka da sunan cewa za ta kyautata tsaro, wanda muka ga cewa ba abin da ta taɓuka, wanda a halin yanzu ƙungiyar IOS ita take taɓuka, take taka rawar gani a wannan sashin ɗin a yankuna uku wanda suka mallaki 'yancinsu, suka ce a bar su, su za su yaƙi 'yan ta'adda, wanda suka haɗa kansu.
Yankin Sahel.
Kuma a yau idan ka gani suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen yaƙar 'yan ta'adda da ƙoƙarin kuma kawo zaman lafiya a ƙasarsu da bunƙasa tattalin arzikinsu. Akan batun maganan tsaro da muke magana da ke iya kawar da tattalin bunƙasa tattalin arziki wato a ƙasa, yau idan kusan tafiyar su ɗaya ne a ƙasar yauwa, tsaro, tattalin arziki ta yi kyau idan akwai tsaro, idan kuma akwai zaman lafiya.
Kusan tafiyarsu ɗaya ne. Tsaro, tattalin arziki.
Yau sai muka ga cewa kamar yadda ake yi wa ƙasar Niger, Burkina Faso da Mali, ƙasan kira wato ikirarin ƙasashe mafi wato talauci a duniya.
Talauci.
Sai yau muka samu cewa Burkina Faso ta bunƙasa sosai ta hanyar tattalin arzikinta, ta hanyar kuma kyautata tsaronta da kyautata zaman lafiya a ƙasarta wajen ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da suke yi.
Haka ne.
Domin yau duk mutum da ya shiga shafukan sada zumunta za a ga cewa ƙasar Burkina Faso ana ƙirƙiran injuna-injuna. Saboda mai yasa? Ainihin shugaban riƙon ƙwarya Ibrahim Traore ya yi kira ga matasan ƙasan. Muna ganin Turawan Yamma suna yin abu, shin mu ba za mu iya mu yi ba? Muna gani suna gona da abubuwa kaza, shin mu ba za mu iya mu yi ba?
Kuma muna da damar yi.
Kuma muna da damar yi. Daga cikinmu akwai injiniyoyi waɗanda za su yi ƙirƙire-ƙirƙire. Daga cikinmu akwai kaza waɗanda za su yi abu kaza. Daga cikinmu akwai abu kaza. Yau idan ka ga ƙirƙire-ƙirƙiren da Burkina Faso take yi, take wallafawa, take yayaɗawa, take kiran makwabtai da su shigo su zo su sayi waɗannan kayayyakin ƙirƙire-ƙirƙiren da suka yi, yana da yawa. Idan muka ga cewa shi shugaban riƙon ƙwarya na Burkina Faso ba zama ya yi ba, ba kiraye a zo a taimaka ba, ya ce su su tashi su yi, kuma sun tashi sun yi, sun yi iya bakin ƙoƙari. Sa'an nan akwai kiran da kuma ya yi, ya ce ana sayo mana mai, man ci daga ƙasashen waje ina shigo ƙasanmu, masu kuɗinmu shi suke saye. Bayan iyayenmu suna tatsan mai, man gyaɗa, suna sayardawa a kasuwa, waɗanda talakawa ne suke siya. Mai yasa masu kuɗin ba za su ba? Wanda har ya ce zai ɗau misali daga gare shi, wannan man yake ci a fadarsa na shugaban ƙasa. Ya kamata a ce dukkanin masu kuɗin ƙasashen su dinga sayan man da iyayensu suke matsewa.
A daƙile na sayan
A daƙile wanda yake shigowa, saboda a yi ƙoƙari a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Haka ne.
Ya ce iyayenmu suna yin sabulai, mu ba su gudunmawa, mu kira su a buɗe kamfani, a sanya su a ciki, wato a zamanantar da shi ta yadda za a iya a fitar da shi ya yi kyau. Akwai baƙaƙen sabulun da muke kira kamar sabulun Salau, wanda mun san cewa mafi akasari sabulai na sabulun Salau da ke fitowa daga ainihi, wato ainihi ta sashen su Burkina Faso, Nigeria, Niger da su Mali da sauransu.
Idan na fahimci ce babba an ce gwamnatin tarayyar Najeriya da ta ƙara ƙaimi ko ɓangaren tsaro kamar yadda ta yi alkawari.
Saboda suna da man kaɗanya da ta ƙara ƙaimi wajen kyautata tsaro Yau kamar yadda ta yi alkawari. Kuma aka ce koyi ga wani, kar ka ji kunya wajen koyi ga wani.
Haka ne.
Su ga yadda ainihin Burkina Faso ta yi, ina ga ta wannan hanyar za a iya a samu mafita.
Ina ganin za mu rufe shirin Babbar Anci, lokaci na nuna mana yatsa. Insha Allah gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Godiya ta musamman ga Anci Babba Maimunatu Sadu, godiya ta musamman ga Adamu Sadu, injiniya ɗakin watsa shirye-shirye. Mun gabatar da wannan shiri ƙarƙashin babban mai gida kamar yau da kullum, Malam Abdullahi Sadu, da mai kula da 'yan jaridu, Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba muke ce da ku mu haɗu gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, inda za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.